Ai ba a yin sallah da janaba, ya za a yi sallah da janaba? Sai dai ka ce a yi sallah ba tare da an yi wanka ba, amma da me? Da taimama a yayin sanyi ko a yayin wata larurar da za ta hana a yi wanka ko kuma a yayin rashin ruwa. To wannan kuma ai abu ne a fili a bayyane. Idan mutum yana da janaba ya nemi ruwan wanka ya rasa, ko ga ruwan amma in yayi amfani da shi zai iya kamuwa da rashin lafiya, ko kuma yana da rashin lafiyar zai iya ƙaruwa, ko zai iya daɗewa bai warke ba. To a nan duk shari'a ta sauwaƙe masa yin wanka, ta ba shi ikon ya yi taimama ya yi sallarsa. Daga baya in wannan uzuri ya gushe sai ya zo ya yi mai wanka, ana bin sa bashin wankan, amma wannan taimamar da ya yi ta halatta masa ya dukkan abin da ake yi da alwala, sallah da sauransu. Daga baya in larurar ta gushe to kuma sai ya zo ya wankansa, shi kenan. Nassin Qur'ani ya tabbatar da haka, kuma haka nan nassoshi na hadisai sun tabbatar da haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Wannan a cikin suratul Nisa. Akwai kuma cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye, har fa sai kun san me kuke faɗa lokacin da ba a haramta shan giya ba. Sai Allah ya ce, to kada ku rinka shan giya mayanta bai sake ku ba ku zo sallah, ku bari sai in mayen ya sake ku sannan sai ku zo sallah. To shine daga nan sai suka daina shan giya da rana, suka koma shan ta bayan isha. Da mutum ya sha sai ya shiga gida ya kwanta, kafin asuba mayen ya sake shi sai ya zo masallaci. Sai Allah ya ce wala junuban, haka nan kar ku kusanci sallah kuna masu janaba. An gane ko? Haka nan kada ku kusanci masallaci a lokacin da kuke da janabar ko a lokacin da kuke mayan, sai dai da niyyar ku wuce in masallacin ya zama hanya. Ma'ana yakan iya kasancewa masallaci hanya ce, mutum sai ya wuce ta masallaci ya tafi gidansa, ko sai ya wuce ta masallaci ya tafi kasuwa ko wajen bukatunsa na yau da kullum. To a irin wannan yanayi ko maye yake yi zai shigo masallaci ya wuce don ya tafi gida, ko janaba ce da shi bai yi wanka ba zai shigo ta masallaci ya wuce don ya tafi gida ko ya tafi kasuwa. Sai Allah ya ce hatta tagtasilu, har fa sai in kun yi wanka. Sai ya ce wa in kuntum marada, amma kuma in kun kasance marasa lafiya fa kuma gashi ba ku yi wanka ba, au ala safarin, ko kuna halin tafiya janabar ta same ku babu damar yin wanka, au jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya je yayi tsuguno na masai kuma bai yi tsarki ba saboda babu ruwa, aw lamastumun nisa'a, ko ya sadu da mace, domin ba dukkan janaba ce take haifuwa ta sanadiyar saduwa ba. Shi yasa za ku ga a can an faɗi janaba, nan kuma an faɗi saduwa. Idan mutum gwauro ne yayi janaba, janabar ta mece ce? Ta mafarki ce. Duk da cewa mai auren ma zai iya yin mafarki, amma dai kai tsaye janabar gwauro kai ka san ta mafarki ce, tunda bai da mata. To amma janabar mai iyali fa ita za ta iya yiwa sakamakon saduwa da iyali ne. Shine Allah ya maimaita ya ce aula mastumun nisa. Kalmar lamastum kun yi shafefeniyar jiki da mata, Abdullahi dan Abbas ya ce ana nufin kun yi jima'i, alkunya ce ta jima'i. Sai Allah ya ce walam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba, ko kuma kuka samu ruwan amma ba za ku iya amfani da shi ba, da dukkanin dalilan da suke iya hana a yi amfani da ruwa, to fatayammamu sa'idan tayyiban, ku nemi waje mai tsarki ku yi taimama da shi na ƙasa. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskar ku da hannuwanku. Inna Allaha kana afuwan ghafura, lalle Allah ya kasance mai yafiya kuma mai gafara. A ayat suratul Ma'ida kuma Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. A taƙaice dai in zaka yi sallah ka yi alwala. Sai Allah ya ce wa in kuntum marada aw ala safarin, idan ba ku da lafiya, ko wa in kuntum junuban fatahharu, in ku kuna da janaba to sai kun yi wanka ba alwala kaɗai ba. To sai Allah ya ce wa in kuntum marada, to kuma in kuna da janabar amma kuma ba ku da lafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗayan ku ya je yayi tsugunan bayan gida amma bai samu ruwan tsarki ba, aw lamastumun nisaa, ko kun sadu da iyali, walam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan wanka ba, ko kun samu amma kuna da uzurin da zai hana ku yin wankan wanda shari'a ta yarda da shi, to fatayammamu sa'idan tayyiba, ku nemi waje mai tsarki ku yi taimama. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafi fuskar ku da kuma hannuwanku. Sai Allah minhu, daga shi wannan waje. Sai Allah madaukakin sarki ya ce yuridullahu wa ma menene, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma ja'ala Allahu alaikum min haraj, ko Ubangiji bai sanya muku kunci ba, walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai so yake ya tsarkake ku. Wannan kaga din nasoshi ne daga Qur'ani wanda suke nuna idan mutum yana da janaba akwai darura ko uzurin da zai iya sa ba sai yayi wanka ba ya sallah, to amma daga baya zai zo ya wanka in larurar ta gushe. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Ammaru dan Yasir, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike ni in je in masa wani abu a wani gari, da na tafi sai janaba ta kama ni, kuma ni ban san yadda ake taimama ba, na san dai ana taimamar amma ban san yadda ake yi ba. Yace kawai sai na tuba kaya na ne birgima a cikin ƙasa kamar yadda jaki yake yi, kuma na yi sallata. Da na zo na gaya wa annabi, sai manzo Allah ya ce kayi daidai amma haka ake yi, sai ya koya masa taimama a aikace, inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza. A wata ruwayar shi da Sayyidina Umar sun taɓa yin tafiya, shi dai Ammaru, dukansu sai suka yi janaba. Shi Umar sai ya ƙi sallah gaba ɗaya, saboda shi bai ma san a lokacin akwai hukuncin taimama ba, shi ko Ammaru ya sani amma bai san yadda ake yin ta ba. To da haka sai wannan birgima ya yi sallarsa, shi kuma Sayyidina Umar bai sallah ba. Da suka dawo suka gaya wa annabi, to sai manzo Allah ya koya musu yadda ake taimama baki ɗaya. Kaga wannan ma ya nuna cewa idan mutum yana da janaba da wani uzuri da ba zai iya wanka ba, to taimama yake yi. To sannan ya tabbata cikin hadisi na sunan na Imam Abu Dawud, wani mutum cikin sahabbai sun yi tafiya, tafiya ta jihadi, sai aka yi masa raunuka ya jijji ciwo, kuma ana tsananin sanyi, kuma sai ya janaba. To kun san ciwo in aka sa masa ruwan sanyi a lokacin sanyi ya fi azaba. Shi yasa sau da dama likitoci in mutum yana da ciwo sai su ce kai ya zuba masa ruwa, ko an yi wa mutum operation an yanka shi sai a ce to kar ya zuba ruwa, ba wanka, saboda wata cutar sai ta shiga ta nan sai ta kashe ka. To shi wannan mutumin da ya janaba gashi duk jikinsa akwai rauni, sai ya tambayi sahabbai, in yi wanka in yi sallah ko kuwa? Sai suka ce ai kwa dole sai ka yi wanka. Kawai sai ya kwaɓa wa jikinsa ruwan sanyi, ana tsakiyar sanyi, yana gama wankan ya mutu. Da aka dawo gida suka gaya wa annabi, wane ya ji cuka ya yi janaba, ya tambaye mu, muka ce masa lallai sai ya wanka, yana wankan sai ya mutu. Sai manzo Allah ya ce qataluhu qatalahumullah, su suka kashe shi, Allah wadaran halin su. Ma'ana manzo Allah ransa ya ɓaci ya kausasa, ya ce amma sa'alu hina jahilu, dan me ba ku yi tambaya ba in ba ku san hukuncin ba? Fa inna ma shifa'ul ayyi su'al, ai maganin cutar jahilci shine tambaya. To da haka dai wannan da ire-iren su la'alla za su iya gamsar da kai kan abin da kai tambaya kai.